Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman. To, a yau za mu ɗaura ne daga inda muka tsaya a zancen da muke tattaunawa da ainihin Jafar Ɗanzaria, shugaban ainihin hukumar inshorar lafiya da ke nan jihar Kaduna. A wancan shiri mun ji irin bayanai da kuma shimfiɗa da ya mana akan ita wannan hukuma da kuma alfanun da talaka zai iya samu. To, akwai tambayoyi da kuka rubuto min da kuma wanda kuma suka ainihin kira ni a waya kai tsaye. To, za ku yi haƙuri, za rubuta ainihin tambayoyinku da buƙatuwanku akan ƙarin bayani akan ita wannan hukuma. Za ku ji amsan ainihin tambayoyinku a cikin wannan shiri. Saboda haka bari mu ci gaba da zantawa da shi a Alhaji Jafar Ɗan Zaria akan wannan, zan iya cewa batu na inshorar lafiya.
Primary care, zaka ga yawancin asibitocin zaka ga ba su da wajen da ake scanning, ba su da laboratory, ba su da wajen ido, ba su da wajen kunne, ba su da wajen haƙori. Ka gane ko? To, su ake cewa primary care. Wani asibitin kuma suna yin primary, suna yin secondary a lokaci ɗaya, duk suna da shi. To, amma tsakanin wannan primary da care da secondary din, idan rashin lafiya ya gagari primary level, sai a tura ka secondary level. Secondary level ɗin nan bincike ne za a je a yi a kanka. Misali, ba tuna da rashin lafiyan kunne, sai nan a primary care aka baka wasu magunguna da kake ɗiga a kunne da sauransu. Bayan kwana 3, kwana sati ɗaya, baka ji wani abin nan ba, ka dawo asibitinka. So asibitin sai su tura ka National Ear Care Center, asibitin duba rashin lafiyan kunne. So can akwai ƙwararru.
To, wa zai biya?
Kyauta ne.
Shi ma?
Shi ma kyauta ne.
Ok, za su yi referring ɗin?
Referring ka za su yi. Da aka yi referring ɗinka, iyaka takardar da suka za su karɓi abin da muke cewa code daga wajen wannan HMO ɗin. Kowane ministry a Najeriya akwai HMO guda ɗaya da muka ba su ko suka zaɓa. Ka gane ko? So za a kira HMO ɗin, ga wani dan wani yana aiki a ministry kaza, za mu tura shi National Ear Care Center a duba kunnen shi, ga matakin da muka ɗauka amma bai ji sauƙi ba, so za mu tura shi wajen consultants, za su je su duba shi a National Ear Care Center, muna so ku ba mu code. Sai a ba da code ɗin. Da aka ba da code ɗin, da wannan code ɗin ne asibitin za ta nemi payment ɗinta, biyan aikin da suka yi. Sai a tura ka National Ear Care Center, sai a je consultant, shi kuma suna da kayan aikin, suna da expertise ɗin, ka gane ko? So sai a sa wannan kayayyakin na'urorin da sauransu, a duba a gani matsala ɗin. To, daga nan sai a solving problem ɗin mutum, a baka magunguna. In ya kama za a ɗauki hoton wajen ne, a ɗauki hoto. Duk sisi ba za ka biya ba a
To, amma idan ya kama za a yi major operation kuma fa?
Duk ba abin da za ka biya. Ko operation ne za a maka, ba sisi da za ka biya. So shi yasa muka ce ya kamata a yi jama'a bayani su san amfanin wannan al'amura ɗin. Then kamar yadda na gaya maka, idan aka turo mutum ne je asibiti din wajen ƙwararru, za su zo su gama. In su gama abin da suka yi, sai su akwai abin da muke cewa feedback mechanism. Wannan ƙwararru za su dawo da kai asibitin da kake ciki da bayanin abin da aka yi maka da sauransu, za su turo ma wannan asibitin da shi.
Ranka daɗe, ban sani ba ko kuna da bayani cewa akwai asibitoci da suke ƙayyade ma ainihin enrollee iya adadin kwanakin da za su ji, domin ni na je wani asibitin na ga sun rubuta cewa duk wani, ko da ke a'a, kaman kada in abin nan, kamar na jiha ne. Ba naku ba ne gaskiya. Domin na je wani asibiti na ga na jiha shine ka Kachima.
Kachima.
Sun rubuta adadin kwanakin kawai su huɗu zaka je asibiti a wata. To kaga
Ba tsarin mu ba ne.
Okay, wannan na jiha.
Ba tsarin mu ne. Ka san da farko a dokan da ya kafa wannan hukuma din, a NHIS, mu kaɗai ne aka ba doka mu yi health insurance a Najeriya. Ka gane ko? Ita dokan National Assembly yana sama da duk wani doka da jiha za ta yi. To, da muka zo, akwai abin da muke cewa universal health coverage, wato tsari na yadda za a ga cewa duk wani ɗan mutumin a duniya gaba ɗaya yana da wani health insurance cover ɗin by 2030. Aƙalla 70% ɗin population ɗin kowace ƙasa ya zama suna da wannan health insurance cover ɗin. To, wannan dalilin yasa sai muka duba muka ga mun daɗe muna ma jihohi magana su zo su shiga wannan tafiya ɗin. To, sai suna ganin kamar gwamnatin tarayya za ta yi masa wayo ne, ta ba su kuɗi a kowane wata da hannun dama, tana neman ta karɓa da hannun hagu. Sai suka ƙi shiga. Da suka ƙi shiga, sai muka ce to ya za mu yi A yi achieving wannan universal health coverage ɗin, sai muga bayan da tafiyar nan zai yi, dole sai mun shigo da jihohi da local government. Sai muka ɗauki license, sai muka ba jihohi license, muka ce su ma su yi wannan inshora ɗin, kiwon inshorar lafiya ɗin, su ma a jihohinsu. Ka fahimci ko? Bayan wannan, gwamnatin tarayya kuma ta cire 1%, kashi 1 cikin ɗarin budget ɗinta na kowane wata. Ta ce duk jihar da ta yi wannan abun inshora ɗin a jiharta, akwai kuɗin da zai gama za ta bata ta hannun NHIS, ta hannun wannan hukumar namu.
Duk akwai wani tsari.
Duk akwai wani tsari. Misali, jihar Kaduna, muna ba su over 1 billion.
A wata kenan?
A kowane shekara.
Over 1 billion.
Over 1 billion akan wannan kaciman da kaga suka kafa.
Kamar kaje dai kuna leƙa asibitoci ko kuna ganin yadda
Muna leƙa kowane wata 3 akwai da muke cewa quality assurance visit. Muna zuwa, kuma muka je sajewa muke, ba ma nuna mun zo daga NHIS muke zama muke inda marasa lafiya zo, sai mu zauna mana kallon abin da ke faruwa. Wani lokaci bayan mun gama kallon abin da ke faruwa, sai mu je kuma ce su ba mu file don akalla mutum uku da suke NHIS, sai mu duba mu ga shin tsarin da muka yi haka ake bi ko ba haka ake bi ba. Ka gane muku? Na another hanya da muke bi kuma shine complaint da muke samu daga enrollee. Misali, mutum zai bugowa ya ce ga ya je an ce ba magani, an ce je siya magani waje. To in ya je so, sai mu ce ya zo mana da receipt ɗin da ya siya da kuma prescription paper da likita ya bashi ya je sai maganin. So idan muka samu wannan, sai mu je asibitin, sai mu ce a ba mu folder ɗin shi, sai mu duba mu gani, sai mu je pharmacy ɗin su mu gani shin suna da maganin ko ba su. Saboda kowane rashin lafiya, misali malaria, mun ba da magunguna kala biyar: in ba wannan ka bashi wannan, in ba wannan ka bashi wannan, in ba wannan ka bashi wannan. Ka gane abin ko? To ko ban mamaki ne a ce asibiti wayannan magunguna guda biyar a ce baka da ko ɗaya a cikin asibitin ka. So idan ka ce ya je siya, in ya je siya, to za mu sa ka kuma ka maimai da kuɗin shi.
In har kun sani.
A in har ka kawo ƙara kai mara lafiya. In har ka
To wani mara lafiya ba shi fa ya riga da ya san kawai dai akwai wannan yana ya ce sun, amma bai san dokokinsu ba, bai san tsarin ba, in ba irin wannan program da ake.
Haka yake. To ai amfanin wannan interview da muke kenan, yana ɗaya daga cikin hanyoyin da muke so a wayar da jama'a da kai. Kaga mu mutum ba zai ɗauki da ake ce mishi ikon Allah na sanin abin da baka sani ba ka ɗora ma kanka. Idan aka cuce ka kuma ka je asibiti aka ce ka sai magani, baka zo ka gaya mana, mu ba za mu sani ba. Ka fahimci ko? So yawanci muna samun wannan bayanai daga wasu asibitoci daga enrollees ne in suka kawo complaint. To sai muka je, ba za mu je kan wannan mara lafiyan shi kaɗai ba, sai mu ce ba mu file guda bakwai na NHIS enrollee, sai mu ga turu mu gani abubuwan da ke faruwa kenan da sauransu. Ka gane ko? So irin wannan abubuwan akwai me ake ce mishi ladabtawa da muke yi na wannan asibitoci din. Bari in baka misali, akwai asibitin da wata mata ta je za ta haihu wajen 2 na dare, sai asibitin suka ce za su referring ɗinsu zuwa wani asibiti daban. Bayan wannan ne asibitin su kuma mun ba su license, mun musu rijista ɗin wannan aikin wannan asibitin, saboda me kuma za ku tura su wani asibiti? Suka ce ya za a yi mata ta zo 2 na dare, faya ya fashe, sannan a waye gari ce lokaci. Suka ce na za su je, duk inda suka je 2 na daren nan bai san matsala za su samu.
Komai na iya faruwa ma kafin kai.
Sai suka ce to sai dai za su biya daga aljihunsu. Suka ce nawa ne? Suka ce 120,000. Mijin ya ce ba matsala, ya biya. Aka yi gama, aka yi komai, aka sallame su, sai ya rubuto mana ya attaching wannan receipt ɗin. To abin da muka yi musu wasu, na farko muka sa suka mai musu da kuɗin su. Na biyu aka ci su taron 120,000 kuma. Na uku aka yi suspending ɗinsu na wata 6. Na huɗu suna da mutum 1,500 da ke ƙarƙashin asibitin, muka kwashe su gaba da muka kai su Barau Dikko.
Wancan private ne ko?
Private ne. Bayan wata 6 ɗin kuma ba mun da musu da wani release wani, a'a, wanda ya ga dama ya dawo asibitin, wanda bai ga dama ba shikenan, sun yi hasara.
To kaga
Kowane wata da mutum 1,500 ɗin nan suna samun miliyan 1 da wani abu daga wajen mu.
A duk wata?
A kowane wata, kyauta, ko ka je ko baka je ba. Miliyan 1 da wani abu ɗin nan, mai asibiti yake gaya mana da shi yake biyan albashi ma'aikata kowane wata. To ka duba wata 6 ake ba kuɗin nan bai zuwa. To akwai hanyoyin ladabtarwa da muke da su. Muna da hanyoyin ladabtarwa idan har muka san me ke faruwa.
In baka kawo ƙara, babu abin da za mu iya yi, ba za mu san gaibu ba.
Alhaji Jafaru, a shekara na 2000, that is 2000, tafiya ta kama ni zuwa Nijar. Sai na ga ana wannan tsarin da kuke gaya min. Sannan sai abun ya bani sha'awa, ya bani mamaki, domin na zanta da wayansu, suka ce ai su a nan Nijar ba a biyan kuɗin asibiti, gwamnatin su ne take ɗaukar nauyi. That is shekarar 2000 kenan abun nan. So ban sani ba, ku a nan ƙasa a wani shekara kuka fara?
Ok, mun fara 2005.
2005.
Eh, na lokacin aka yi launching program din. And then tun daga lokacin nan mun, kamar na gaya maka, mun fara da ma'aikatan gwamnatin tarayya. Mun fara da sauran mutanen Najeriya gaba ɗaya ba. Yes.
A ƙididdiga, kana ganin mutane ne yanzu suka san da wannan tsarin naku?
To a gaskiya, kamar yadda muka bayani, mun samu matsaloli da farko na wayar da kan mutane, saboda wasu wajajen da dama muna da matsala na imani da zancen maganar addini da zancen maganar al'adu da so many abubuwa. Zan iya tuna lokacin da aka tura mu, lokacin ina ofis mu na Sokoto, har na zo zuwa Zamfara. A Sokoto za ka je ka tarar wani in ka ce mai inshora,
Zai ce to
sai shi bai yarda da shi ba.
Eh, kila mishi wazi haram.
Eh, an ce mishi, an ce ai haramun ne, saboda me za a waye gari a ce mishi inshora, waye da sauransu.
Kila ana ma Allah wayo.
Yawwa.
Akwai wanda aka musu wannan karatu.
Eh. Yawwa. Muka zo na dawo Zamfara State, shi ma akwai ran na je masallacin Juma'a, huɗu ban ma da wannan malami ya akan zancen magana inshora yayi, magana health insurance. Yana magana haramun ne, kada wanda ya yi, wane ne, waye da sauransu. So bayan ya gama huɗuban shi, na dawo ofis, abin ya ɗaure min kai. Sai muka zauna muka yi meeting a ofis, na ce to a nemo min gidan malamin. Muka tashi muka je gidan shi, muka zauna da shi, muka yi mai bayani, muka nuna mishi da tsarin nan yake, muka nuna mai kuma a wannan al'amari da yake faruwa. Sai yana tambayan mu, to idan mutum bai rashin lafiya, me ya faru da kuɗin shi? Za a damai da shi ƙarshen shekara? Sai muka ce ai sadakatu jariya ne, ka taimaka ma ɗan uwanka ne, saboda kai da baka kai ka biya wannan nan, shi abin da ya biya nan kuɗi kaɗan ne. To amma saboda rashin lafiyan shi kuma zai iya cin miliyan 1. Amma shi abin da ya tara 15,000 ne ma a shekara kila. Ka gane ko? To ina za a nemo bambancin wayannan kuɗi din? So kuɗin da masu lafiya suka biya, da shi za a ɗauka abin. Sai ya gamsu da wannan bayanin. Muka ce to malam, ai ka je ka yi huɗu ba kan magana.
Kaga bai san cewa kun ji ba.
Eh, sai ya ce to ya za a yi? Nace malam, za ka sake wani huɗu ba ne, ka ce ka yi wancan abun a jahilce.
Ba shi da ilimin.
Yawwa, to amma an zo an maka bayani, wancan bayanin da aka gaya maka ba haka yake ba, amma ga
Masu kallo, ina fata mun fa'idantu ƙwarai a ci gaba da kawo muku wannan shiri, kuma kun ji batutuka, musamman ma wanda na ce za ku ji amsan tambayoyinku. Kun ji wa'yansu daga cikin amsoshin tambayoyinku, musamman ma akan kwana nawa ne mutum ainihin zai iya asibiti da ainihin makamantansu. To kuma da menene, ba inda hirin ya ƙare kenan ba, a kasance tare da mu a cikin shiri na gaba inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda suka haska mana ainihin kyamara, a Rukayya Mas'ud da Maryam Umar, sai kuma Abdulrashid da haska mana fitila, Salisu Umar da na ce na gabatar muke cewa a cigaba da kallon Salinga TV a kowane ɓangare na social media. Mun gode.